أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya hada mu a wannan wuri mai albarka, wurin da muka saurari wa'azuzzuka a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Cikin malamin sa tauhidi da goron mu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya kare shi, ya taimake shi, ya taimaki mataimakansa guda biyu, a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa, shugaban gudanarwa a Sheikh Nasir Muhuyi da abokan aikinsa a majalisar gudanarwa, shugaban agaji na ƙasa da ƙasa a Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe da majalisarsa ta ƙasa, muna musu addu'a Allah ya taimake su. A wannan jiha, shugaban agaji na wannan jiha da shugaban malamai na wannan jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman da mataimakansa Sheikh Bashir Umar Kashere, Aminu Muhammad Bara, shugaban gudanarwa Alhaji Baba Ibrahim da mataimakansa, shugaban agaji Alhaji Hassan Dandoriya da Alhaji Magaji Bala da Alhaji Magaji Baba Audu Zalli, Allah ya gafarta masa, da duk abokan aikinsu a wannan majalisa ta jiha, muna musu addu'a Allah ya taimake su. Ya jama'ar musulmi, ba mu so mu wuce ƙarfe 9:30 ba, to amma don wa'azi dai an yi, mun yi, malamai sun yi wa'azi, mu kowa ya yi nasara a cikin su. An yi wa'azuka masu ƙarfi wanda muna fata Allah ba mu ikon aiki da su. To amma kasancewar mun zo wannan masallaci wanda shi wannan bawan Allah ya gina kuma ya danka wa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wadda Malam Ogane ne ke limanci kusan shekara 10 a wannan masallaci. Muna yi wa wannan mai gida addu'a, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ya sa wa dukiyarsa, ƙara dukiyarsa albarka.
Amin.
Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Da muke ji Malam Adamu Salihu yana faɗi cewa wuta akwai ɗakuna dubbai a cikin wuta. Don kanka ɗau gida a wuta a duniya ka gina gida. A nan za ka yi a cikin gina hotel ka sa karuwai a gina maka kurkuku a wuta. In ka gina gidan giya a gina maka kurkuku a wuta.
In kuma ka gina masallaci, a gina maka ɗaki aljanna. Kowa ya da fegi a wuta, ya da fegi aljanna. A nan ake ginawa. Saboda haka Allah ka sa mu gina alheri a gidajenmu na aljanna. Allah ka sa mu gina da hannunmu a duniya. Sannan mun saurari wa'azi wadda shugaban ko sakataren jiha mataimakin ya mana akan istiqama, wanda ya kira matasa da cewa mu tsaya akan addini, daina wasa da aƙidar mu. Mun dai je da za a tambaye mu a kabari. Kar ka ɗauka wannan man rabbuka ɗin kaɗai shine tambayoyin. A ƙarƙashin man rabbuka akwai tauhidi, wanda da shi kake kabari. Babu tauhidi, man rabbuka ne ta ɓace maka, ba kai ka amsa ba. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Kana jan ce da kalmar shahada ko man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka, wallahi sai ka dabalbale in dai a duniya shirka kake yi, sai ka ba da amsa, kai cin duka. Allah kare mu. Mun yadda mataimaki na Malam Musa ta yi magana akan iyaye, cewa ga wani da yake babansa muryarsa ƙasa ƙasa, da girmama shi da komai da mutuntawa, da ma fa wajen tauhidi Allah ta wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji ya ce wa in jahadaka, in iyayenka suka yi jayayya da kai, jihadi faɗa suka yi da kai, suka ce ko ka bi mu ko ba mu ba kai, amma ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu, ka yi min tarayya, in ji Allah, akan abin da baka da sani a kansa. Suka ce sai ka yi abu kaza na shirka, sai ka bi hanyar kaza, kuma hanyar ba mai kyau ba ce. Malamai sun ce wannan hanyar ba ta Allah ba, ta manzon Allah ba ce, ba ta Allah ba ce. Shi kuma ce dole sai ka bi. Allah ce fala tuti'huma, kar ka bi su, kar ka bi su a wannan tarihin da ake kawo Ibrahim ya sayar wa babansa gunki, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Annabi Ibrahim bai taɓa sai da gunki ba, bai taɓa sai da gunki ba. Aka ce wai yana yawo da gunki yana cewa wa zai sayi abin da ba zai amfani shi ba, wannan ƙarya ne. Ibrahim ƙara ya fito cewa yake babansa lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Haka ya ga babansa ƙarara. Saboda haka wannan tatsuniya ce kawai. Ibrahim ya yi wa babansa biyayya a duniya, amma bai masa biyayya a kan hanyar Allah ba, don uban kafiri ne. Allah tsare. Saboda haka Allah ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ka zauna da iyayenka a duniya ta sanayya, ɗebo min ruwa, ɗebo musu, yi min wanki, ka musu, saya min kaza, ka saya musu, duk abin da suka ce ka musu na rayuwa ka musu. Amma ta ɓangaren ibada, in suka ce daban ba na Allah za su yi ba, to daban kai daban kawai, kabarin ka daban nasu daban. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan wa'azuzzuka muna kira ga matasa su sa a kunnen su, inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah ka sa mu ji kuma mu riƙe. Muna addu'a wa wannan bawan Allah da yi wannan masallaci, Allah ya ƙara masa albarka. Ga makwabcinsa wanda ya kusa zama gaisa da shi, an ce mutum ne mai taimako, ya taimaka wa wannan masallaci da duk abin da ake buƙata. Wannan innama ya'muru masajid Allahi ko?
Man amana billahi, wannan kujeru da kuke kallon juna su alama ne zuwa addini. Saboda haka mu muna da kyau, in ka ga mutum bai da kyau a cikin mu, bai samu wa'azi ba. Duk wanda ya samu karantarwa, to za ka ga ya gyaru ko zai aikin alheri. Za ka muke kira ga wannan masallaci, Malam Abubakar Salihu, a tabbata ana karantarwa a wannan masallaci a duk lokaci bayan lokaci, kuma a samu malamai da za su riƙa karantarwa a wannan masallaci. Kuma insha Allah, idan Allah ya kai mu lokacin da za a raba tafsiri, to za mu sa a nan masallaci. Saboda haka muna kira ga ainihin su makwabtan masallaci da kwamitin masallaci su tsaya su riƙe masallaci da kyau. Akan raya masallaci da sallah, akan raya masallaci da karatu, akan raya masallaci da gyara shi. Innama ya'muru masajid Allahi ko man amana billahi. Duk masallacin da ba a karatu a cikinsa matacce ne. Duk masallacin da ba a jam'i a cikinsa akai akai matacce ne. Masallacin da ba a neman taimako na addini a cikinsa matacce ne. Saboda haka mu a duk inda muke sallah za a nemi taimako a sai mai don sawa a janareta. Wani ba lafiya, za a nemi taimako a masallaci, za a nemi taimako don ayyuka na addini da muke a kullum. Yanzu misali, mu je mitin na jiha da aka yi. Da muka je mitin na jiha, ya kawo mana matsala ta Billiri ko Kaltungo. Ga masallaci an ɗaga gininsa ya kasa ruwa tsawon lokaci. Sai aka samu wasu masu hali suka fara taimako sama da miliyan 1,700,000. Kuma su ake yi masallacin da a gyara shi. Aka ce to mu ma a jiha kowace karamar hukuma ta kawo taimakonta. Haka aka fara ko? Mu ma a nan za mu kawo taimako. An nemi taimako mu bayar a Gombe Local Government wanda ya kai 130,000, aka ce mu kawo don a haɗa a jihar masallacin. Da masallacin da yake Lagos, da wanda yake Ibadan, da wanda yake Maiduguri, duk masallaci ne. Kuma in kana da kuɗi ka taimaka aka gina shi, Allah zai gina maka gida aljanna. Saboda haka kar ka ce a sai masallacin Gombe za ka taimakawa ko na anguwarsu za ka taimaka. Duk inda aka nemi taimako don a taimaki addini, ka taimaka. Manzo Allah ya ce babu mai shiga aljanna cikin masu kuɗi illa man fa'ala hakaza wa hakaza. Manzo Allah ya aka ce me yake nufi hakaza wa hakaza? Ne sai wanda yake ba da taimako dama da hagu. In dai kai mai kuɗi ne kana shiga aljanna, to sai ka bayar dama da hagu. Ka bayar wajen ginin masallaci, ka bayar wajen ginin makaranta, mara lafiya bai da shi ka bashi, ka ba wa makwabtanka, ka ba wa ƴan uwanka. Wa fi amwalikum haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Haka Allah ya ce. Saboda haka lalle ne idan kana da shi ka taimaka. Kuma ko kana taimakon ba, kana da imani, kana da kuɗi, kana taimako, ba ka shirka, kana taimakon jama'a, duk da haka annabi ya ce sai talakawa sun shiga aljanna da rabin yini kafin ka shiga. Ba kana wuta ba ne in dai kana da tauhidi da aqida. Talaka sai ya shiga aljanna da rabin yini kafin mai kuɗi ya shiga. Mai taimako mai cire zakka, mai aikin alheri. Saboda haka hutun da kai na AC da cin kaji da cin kori, wasu makwatan mu suka yi faɗa, sai suna da rikici tsakaninsu. To sai dai kuma sai an zuba shara kuma gidansa har da kori. Sai ya ce makwabcin ne ya zuba masa. Da ya zo ne ya ce, malam, yanzu tun da shi ba ta tun da ya wala ba kori ba. Ya ce kai ne bai cin kori, ya ka yi zuwa zuwa ana kama yana. To kaga talauci ne. To wani zai wata 3 bai kori ba, wani shayi sai dai gana sha saboda talauci, bare kaza. Wani naman kaza wani wala kai na saniyar ma na 200 ko na naira 500, wani wallahi sai wata guda bai ba.
Sau ɗaya mun je gidan wani Muhammad sakatare a Yola, ya kira mu shan ruwa. Wallahi irin rasa da zan ci. Da daga tebur kawai an zuba abinci baje-baje iri-iri, ga farfesun kayan dabbobi, ga na kaji, ga kayan abin caka iri, na rasa da zan ci. Sai kuma na da ci ba. Domin wannan za ka haɗa wannan za a zai zo da baki a kawo maka kunu da kosai. Haka ba ɗaya suke ba. Domin ka ci wannan a duniya, ka sa yadi da kake so mai tsada, ka hau mota mai tsada, gida mai tsada, mace wannan kuma za ka aura, wannan kuma ina ma bai da shi, a ce ba za a bashi ba. Ya za ku je lahira kuma ku shiga take? Ka ga da ba mu abun nan. Saboda haka sai ka yi rabin yini, shi ma ya ɗan more kafin ka ce jeka. Rabin yini shi ne shekara 500. Wa inna yawman inda rabbika.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa inna yawman inda rabbika, yini ne tal, in dai yinin Ubangiji ka na lahira ne, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne na lissafin na duniya. Saboda haka dukkan mu da muke kallo, wallahi a duniya awowi aka ba mu. Annabi Nuhu ne kawai Allah ba shi yini ɗaya. Nuhu ne kawai aka ba shi yini ɗaya. Aka ce za ka yi yini ɗaya a duniya. Annabi Adamu shi ma ya yi yini ɗaya, shekara 1000 shi ma ya yi. Amma dukan mu nan wani an ba shi awa 1 ne, wani awa 2. Duk wannan gine da gani a ta gine gine a ta manyan manyan gini, bai wuce awa 2 aka ba ka ba. A zamanin Nuhu alaihi salam, wata mata ɗanta ya mutu, shekara 300, ya mutu da kuka, ko ya mutu ya ruta. Shekara 300. Sai Nuhu ya ce da ke kina kuka ɗanki ya mutu shekara 300, me za ki faɗa a kan masu zuwa ƙarshen duniya masu shekara 60? Ta ce za a bari shekara 60 a duniya nan? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce za su iya yin gini kuma a duniya shekara 60? Ya ce wa ya ce ma ya zaki. Yanzu yadda muke yanzu a zamanin Nuhu akwai shi? A zamanin Nuhu ba tayi ba abu nan. To saboda haka su inda a zamanin Nuhu aka ce shekara 60 za ka yi, ko gini ba za ka yi ba. Annabi Isa ko ɗaki ba ne. Da yake Allah ya ba zai da duniya ba, ko ɗaki bai gina ba. Haka yake yawon kan kawai har ya bar duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi wanda yake shamil daga bakin shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, Khalifa na marigayi Sheikh Mika'il Muhammad rahimahullah, a Sheikh Dauda Abubakar, Imam na masallacin Juma'a na 12 da ke cikin tashar Dukku, ya gabatar mana da wa'azi bayan ta'alikat na malaman da suka gabace shi. Ya yi addu'o'i kuma alkhairi ga shi Alhaji Abdullahi Wada da Allah ya kaddare shi da gina wannan masallaci. Muna masa addu'ar Allah ya gina masa gida a aljanna, kuma da sauran bayan Allah a haɗu a raya wannan masallaci. Sannan ya jama'atar musulmi, kamar da na bayani da su, insha Allah Tabaraka wa ta'ala akwai tadaribi na Gombe Local Government da za a gabatar ranakun Asabar da Lahadi, musamman akan abin da ya shafi kiran sallah da iqama. Kana ganin kamar wato an ce kiran sallah sunna ne. To duk musulmi wanda ya san kimar musulunci, in dai an ce maka ga abu kaza musulunci ne ya koyar, to ɗauke shi addini, ka riƙe shi da kyau. Saboda haka da yawa za ka ji ladanan mu a wasu wuraren, kana jin kiran sallar su suna buƙatar amsa bita. Kuma irin wannan bita din tun zamanin Sheikh Mika'ilu, Allah ji kansa da rahama, kusan in ce sama da shekara 10 ba yi wannan bita din ba. Saboda haka in Allah ya ce an shirya tsaf ƙarƙashin kwamitin ilimi na Gombe Local Government da jagoranci Malam Muhammad Bello. Saboda haka za a gabatar da wannan tadaribi ranar Asabar da Lahadi kamar da na faɗa a masallacin Juma'a Izala na ɗaya. Saboda haka a yi hoɓɓasa A ɗauki nauyin mutane su shiga, limamai, ladanai, kwamitocin masallatai, sauran al'umma, tsere tsere tsakanin wannan masallaci da wancan masallaci, wanne ne tsere?